Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, yau a wannan cibiya, a ci gaba da bayani da muke na sunayen Allah da ma'anoninsu ta ɓangaren malaman maganunuwa. Yau za mu muku bayani a taƙaice akan sunan Allah Al-Mutakabbiru. Al-Mutakabbiru ma'anarsa shine mai cikakken girma, girma na Ubangiji, ba wai katoto ka ce ai katoto ne hirgege ne ba, ko kuma ma kadare ne ba, haka ake nufi ba. Na faɗa muku na ce Annabi ya ce laisa ka muslimin shay'un, Allah bai yi kama da komai da zaka ƙididdigo shi ka danganta shi da wannan ba, amma ana so a nuna maka shi mai cikakken girma ne, girman Allah. A wani wurin muka ce sunansa Alkabiru, mai girma. Nan kuma ya ce mana mai shine mai Almutakabbiru, mai cikakken girma. Malamai suka ce na maganunuwa, ɗauki Imam Ghazali ya ce ana yawan ta karanta wannan sunan Allah Almutakabbiru adadin mai 662, domin mai mutumin da yake nema na matsayi ko mutumin da yake nema kamar yadda muka faɗi na wannan, domin suna Allah wasu suna da dangantaka da wasu, wasu suna kama da wasu, ba yanda za ka yi, Allah shi ne mafi sani. Wannan suna Almutakabbiru wasu kan haɗa shi da sunan Allah ainihin Al'azizu, sukan haɗa shi su riƙa toba shi suna sha a cikin ruwan zuma da ruwan Zamzam. Suka ce malamai suka ce Allah yana ba wa mutum cikakken girma da wani mulki da yake nema sanadiyar girma. Shehu Umar Alɗaki ike cewa ana ɗaukan sunan Allah Almutakabbiru ga mutumin da ya samu wani mulki, a bashi a ce ya dinga yawan ta karanta wannan, ko a dinga karanta masa, ana tofa masa, ana bashi a ruwa yana sha tsakar dare ko a ruwan Zamzam, domin Allah ya bashi izza da buwaya da ba za a raina shi a cikin mulkinsa ba. Yan uwa, ku same mu a namban waya 070 3094 5511, ku dinga bibiyan mu kuna ya.